Tambaya ta gaba yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Sai yake cewa, "Tambaya ta ita ce, idan mutum biyu ko sama da haka suka baiwa wani abun buɗe baki da niyyar ya yi buɗe baki su samu ladansa, sai ya karɓi na guda ɗaya ya yi buɗe baki da shi, na ɗayan ko sai da ya bari bayan ya yi sallan tarawihi ya ci, shin dukkansu za su samu ladan azumin? A sha ruwa lafiya, daga Mubarak Yusuf Garun Malam, Kano."
Malam Mubarak, me yasa kai wannan tambaya? Har ga Allah, me yasa? Mutanenmu dai suna da zurfin tunani. Maybe critical thinking ɗinka ne yayi yawa. Ka ba mutum abin buɗe baki, na ruwanka da yaushe ya ci? Ba ka riga ka ba shi ba? Na'am? Ladan yake nema? Allah ai ba zai haramta masa lada ba. Shaikhul Islam rahmatullahi alai cikin Ikhtiyarat a shafi na 194 ya yi magana a ƙarƙashin hadithin Abu Dawud rahimahullah da sauran malamai, wanda shi yake bayyana falalan ciyarwa, wanda hadithin yana cikin Sahihul Jami', hadithi na 6514, da ke cewa man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajri sa'im ghaira annahu la yunqasu min ajri sa'imi shay'a. Fiyayyen halitta as-sadiqul masduq radiyallahu an ya ce duk wanda ya ba da abun buɗe baki ga mai azumi, Allah yana bashi kwatankwacin ladan mai azumin ba tare da an tauye ladansa na komai ba. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan hadisi, cikin Ikhtiyarat nasa sai ya ce wannan hadisi abin da yake ishara gare shi shine cewa abin da ka ba wa mai azumi da zai ƙoshe shi zai baka wannan ladan. Shine in ka samu abin da zai ƙoshi mutum, misali a ce dibino ɗaya zuwa biyu zuwa uku, da ɗan abin da za a iya sha kamar roba ta ruwa guda ɗaya, sai aka samu misali kwanan shinkafa, aka ɗan samu ko ɗan haƙarƙari a kai aka ɗora, ko kuma aka samu ɗan yankan nama ɗaya ko biyu aka ɗora. Mafhum? Tayyib. Aka ɗan sa kwanan da ya kai gejin mutum ɗaya, kuma gejin ciki a ka'ida shine abinci ana cin kashi 1 cikin 3 ne, 1 over 3, abin sha 1 over 3, numfashi 1 over 3. To sai ka ba mutum abincin da zai iya ɗaukan kashi 1 cikin ukun ƙwaryar cikinsa, abin sha kashi 1 cikin ukun ƙwaryar cikinsa, 1 over 3 kuma na numfashi ne, don ba so ka cika abun dam-dam, ana so ka bar space na numfashi. Sai ka ba shi kwatankwacin wannan. Sai ce wannan shi ne abin da hadisi yake nufi. So bisa ga wannan maganar Shekul Islam rahimahullah, za mu iya istinbadin cewa in na samu mai azumi, sai Allah ya bani dama, sai in ɗauki kwanon abinci ɗaya na tuwo da miya, sai aka sa abinci, sai in ɗauki ɗan dibino in sa, aka samu robar ruwa aka ɗora, maybe ma Allah mun damun soɓoro da sai in samu soɓo lafiyayye sai in ɗora. Don Abuja ne sai aka ɗan ƙara da Five Alive. Idan na bawa mai azumi, haƙƙina ne riƙa bibiyan ya ci ko bai ci ba? Na bashi ya karɓa. Ai aikin da ke kaina shine me? Bayarwa da kyautatawa. Mai yiwa ma na ɓuya na bayar, bana so wani ya gani. Ai kissar Yusuf ta ishe mu: innahu may yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajral muhsinin. A cikin Suratu Yusuf aya ta 90 zai zama. Kaga ai Allah sai ya ce baya tauye ladan masu aiki. In ka kyautata mutum, ko da bai aiki da shi ba, wannan tsakaninsa da abin da ka bashi, kai dai ka riga ka bashi. In ma ya bar abincin ya ruɓe, laifi yayi a wurin Allah, tsakaninsa da Allah. Amma kai da ka bayar, Allah baya hana ladan masu ihsani. Ai kai aikinka shine bayarwa. Ko iyalinka ka nemo abinci ka bata, kana da ikon ka tilasta bakinta ka matse shi ka ce sai ka dura mata? Ai ba iya yi. Hausa suka ce ko Laraba suka ce kana iya kora jaki zuwa ga kogi, amma baka da ikon tilasta shi ya sha ruwa. Kai da ka mallake shi, wajibi ne ka bashi abin da zai ci ko abin da zai sha, amma baka da ƙarfin da za ka kama bakin jaki da ƙarfi ka buɗe ka ce sai ka sha. Ai ba zai yiwu ba. Dan adam ba iya tilasta shi ya sha ruwa. Ko ɗanka ka buɗe ka ce sai ya sha da ƙarfi, sai ka je ka sa ya ƙware. So a ka'ida ta addini, in ka ba da haƙƙi ka juya baya, ba ruwanka. Wanda ka ba ganin damansa, ko ya ci ko ya ba wani ko ya kai wa iyalansa, kai dai ka ba da abin da zai kai ga mai azumi, kuma kana neman ladan da hadisi ya yi bayani, ka kammala aikinka. Abin da ya biyo baya kuma Wannan shi ya shafa. Wallahu ta'ala a'alam. Allah shi ya barwa kansa sani.